Rashin ɗaukar ciki ga mace, wanda a turance ake kiran shi frequent ejaculation ko kuma infertility. Za ku saurari wannan bayanin ne daga jikanku, ɗanku, almajirin almajirinku Abdurrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, shugaba kuma jagora na babbar wannan cibiyar bincike akan magungunan gargajiya da na musulunci, cibiya mai albarka ta Magani a Gonar Yaro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Zan kawo mana bayani akan wasu dalilai da hanyoyin magancewa na rashin ɗaukar ciki ga mace, wanda a turance ake kiran shi da frequent ejaculation ko kuma infertility. Rashin ɗaukan ciki ga mace wacce take da aure, wacce ta kwashe daga wata 24 zuwa sama, ko namiji maji ƙarfi ƙosashe wanda ke da dakakkiyar mata, wato lafiyayya, amma Allah bai ba shi ikon sama matarsa ciki ba. Ababe da dama kan janyo rashin haihuwa ga maza da ma mata, kuma ababen mabambanta. Zan yi bayani akan mata tukunna. Rashin haihuwa ga mata, ababe da dama kan janyo haka. Akwai rashin ovulation ga mace, wato sake ƙwai, ko kuma toshewar ainihin wato fallopian tube, wato fuka-fukan mahaifa, wanda kitse kan haddasa ga wasu matan, wato ƙiba, ko ainihin wato cutukan da kan shafi mahaifar mace, kamar misali a ce fibroid ko blockage ko chronic infection ko ovarian cyst. Akwai kuma sanadiyar shaye-shayen magunguna da kan janyo haka. Akwai mata masu shan syrup da sauransu. Zan yi bayani kaɗan takaitacce akan maza su ma yadda za a gane. Babban abin da kan haddasa rashin haihuwa ga maza, akwai ƙarancin ƙwayayen sperm, wato sperm cells, wato wanda ake kiransu oligospermia. Su wayannan oligospermia ko kuma rashin ma sperm gaba ɗaya, wato azoospermia. Wannan na yi amfani da kalmomi na terminology na health, amma zan iya cewa low sperm count ko kuma zero sperm count. Tasirin shigar shaiɗanun aljanu, jinnul ashiq, wato baƙin aljani a jikin mace, wanda ke zuwa mata a mafarki yana saduwa da ita da siffar wanda ta sani ko wanda bata sani ba. Haka ma mijin yana iya yiwuwa akwai baƙar aljana, wato macen dare, jinnul ashiqa, a tare da shi, wacce take zuwa masa a cikin barci tana saduwa da shi da siffar da ya sani ko wacce bai sani ba. Allah ya sawwaƙe. To babu shakka wa'annan kan iya zama dalilai na rashin haihuwa ga mace ko namiji. Akwai matsala ta sihiri, akwai uyun, kambun ido, kambun baka, mayu, maita kenan. Akwai dalilai da yawa, spiritual abubuwa da kuma cututtukan da akan iya gansu da wanda ba a iya gani, duk suna iya zama dalili. Insha Allahu rabbul alamin, idan mace ba ta haihuwa, duk dalilin da ya hana ta haihuwa ɗin, a nemi waɗannan abubuwa da zan lissafa kamar haka, a yi amfani da su ta hanyar dafawa ana sha kamar shayi da zuma. In ba mutum baya son zuma, zai iya sha haka nan ko ya sa shuga, duk yadda ya yi. Ga mace, a nemi asalin garin yansun na gaskiya, a nemi asalin garin hidal na gaskiya, a nemi asalin garin habbatu sauda na gaskiya, a nemi garin buzur fijil na gaskiya, a nemi garin habbatun rashad na gaskiya, a nemi garin 'ya'yan hulba na gaskiya, a nemi asalin garin harfis na gaskiya, a dake su gaba ɗaya, kowanne yawan sai kai babban cokalin cin shinkafa biyu, sai a haɗe su wuri guda, a cakuɗe su da zuma, ana sha babban cokali biyu safe, biyu yamma. Idan ba a son a cakuɗe da zuma, ana iya dafa shi kamar shayi ana sha.
Da zuma ko da siga. Ana yin haka safe yamma, safe yamma. In za a sha, za a ce bismillahi, Allah ka ban haihuwa mai albarka. Insha Allahu rabbul alamin, mace in ta yi amfani da wannan, in dai mijinta yana saduwa da ita kuma lafiyayye ne shi, zai ba ta ciki kuma za ta ɗauka. Ko da yawan ɓari take, in ta yi amfani da wannan za a dace insha Allah. Ga namiji kuma wanda yake da ƙarancin wato ƙoyayen mani ko rashin su gaba ɗaya, a je Islamic chemist sai a nemi ainihin wato humus, 'ya'yan humus. Su wayannan humus ɗin in an niƙa su za a gan shi kamar madarar gari. Ana iya samun garinsa, ana iya samun 'ya'yan a niƙa. Amma in za a niƙa shi ya zama an ɗan soya shi kamar yayi gyaɗa, kamar soyayyen gyaɗa, sai a niƙa shi. In an samu wannan an niƙa, a nemi garin hulba, sannan a nemi daƙiƙus sabaya, wato wata itaciya ce, bishiya ce sabaya. To garin wannan sabaya ɗin akwai shi a Islamic chemist, a samu a haɗa. Sai a nemi laus, ƙishir laus, amma 'ya'yan laus ɗin, a nut ɗin a dake shi, almond kenan, shi ma a haɗa shi. A nemi ɗanyar gyaɗa a niƙa ta ita ma, duka kowanne ya kai yawan gwangwani, irin gwangwanin madara Peak ɗin nan, in an niƙa garin. Sannan sai a nemi garin habbatu sauda, asalin mai kyau na gaskiya, shi ma ya kai wannan adadin, sai a haɗa su wuri guda. Idan aka haɗa su wuri guda, sai a dinga ɗiban babban cokali ɗaya ana zuba shi a madarar ruwa, sai a gauraya, sai a dinga sha so ɗaya kullum. Insha Allahu rabbul alamin, mai fama da matsalar low sperm count ya samu wata guda yana yin wannan therapist ɗin. Idan kuma zero sperm count ne gaba ɗaya, to a samu wata 2 ana yi. Insha Allah ƙoyayensa za su dawo da cikar kamala. Idan babu su za su dawo, in akwai su sun yi ƙaranci ne za su cika. Kuma ana iya amfani da wannan dama don ƙara ruwan mani da kuma ƙara ƙarfin mazakuta. Duk mutumin da zai wannan treatment ɗin, idan yana da fama da low sperm count ko zero sperm count, an so ya ƙaurace wa matarsa kwata-kwata sai ya gama yin maganin, sannan sai ya koma ga matarsa. Insha Allah ko gwadawa aka yi asibiti za a ga ƙoyayen sun zama kamala da za su iya ba da ciki. Kar a manta, wannan sako yana zuwa muku daga cibiyar bayar da magungunan musulunci da na gargajiya, wato Magani a Gonar Yaro, wanda ni almajirin almajirinku Abdurrashid Adamu Ahmad Dan Baiwa yake jagorantar ta. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wasu cututtuka ko maganin da ba wannan ba, ana iya tambaya ta ta lambar waya kamar haka: 08060606050, 08060606050. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.